Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina muku fata alkhairi. Da farko suna na Dan Bari Bari TV Karna Tarando, da fata ana cikin ƙoshin lafiya. Zan yi magana ne akan kawai wannan bidiyon da Adam Zango yi. Na ga 'yan Nijar kin sun mai da hankali suna kallon wannan bidiyon, suna dueting ɗin shi, suna tutturawa gaba. Sannan kuma wayo ne ake so a yi ma wanda ya ba da jari. Kasuwa tana ci tana sha, kasuwa ana samun riba, da an zo wurin yin lissahi a hudda uwar kuɗi da kuma ainihin riba, ana rage raɗin cewar kasuwa akwai faɗuwa, kasuwa babu riba, alhali kuma kasuwa tana tahiya daidai yadda take. Sannan alkali baya yanke hukunci, alkali baya ɗaga shari'a, alkali baya tsaye da ainihin shari'a sai ya yi bincike ya gano gaskiyar lamari. Na san wasu zai su yi tunanin me yasa nake wannan magana kuma me abin nufi na. Da a ce kana da sakan 5, da na baka amsar wannan maganganu. Amsa ta shine, bari ma an kammala wannan magana, daga baya sai in zo in bada amsa. A ce ni ina da farar jallabiya, ina sanye da ita, ina tafiya akan titi, sai na tadda wasu mutane suna kwaɓa laka. Laka dai da farar jallabiya kun san ba abubuwa wani wanda za su tsaya a wuri guda suna fahimtar juna. Sai na tambaya na ce, me yasa suke wannan aiki? Suka ce mana eh, hanya ce, magudanar ruwa ce ake so a daɗe, saboda idan ya zo wannan kasuwar da wannan kasuwar rumfunansa da ainihin shagunan da suke cikin wannan kasuwa zai zama babu. Ni kuma sai na zo na shiga cikin wannan jallabi, a cikin wannan kwaɓan laka, ana ganin ana ta alhaji rigar fara tana ɓaci, ina a ba komai. Sai su yi tunanin me? Su yi tunanin ni mutumin kirki ne, su yi tunanin ina kama musu, su yi tunanin na yi banza da rigar da ke jikina duk da faraci. Ni kuma ina da shago a wannan kasuwar. Tunanina shine idan na tsaya ina ganin gari, idan ruwan nan ya biyo ya wuce da wannan shago na ko rumfata a wannan kasuwar, to nan asiri na gare ni, sannan kuma ya wuce da rayuwata kenan idan wannan ruwan ya biyo ta nan. Ta wannan shine dalilin da yasa nake zawa ina shiga ina kama musu, na manta da farar jallabiyata. Ka ƙara minti, ka ƙara sakan 5. Abin da yasa ne wannan magana shine su Adam Zango sun yi maganganu da an yi maganganu na zagin Nijar, sun fi bidiyo 10 wanda 'yan Najeriya suka zagi Nijar, ba su taɓa yin magana ba. Kun san dalilin da yasa kwanan suka yi magana? 'Yan Nijar akwai saƙon da suke turawa akan cewar duk ɗan Najeriya da ya zo zai yi shooting ɗin bidiyo a cikin Nijar na fim ko na waƙa, ko kuma zai zo ya yi wasa na dandali, idan ya zo a cikamar kashinsa a hannu. To shi ne kenan wannan maganganun da na faɗa na jallabiya da na harkar kasuwanci da ana rabar guzma ta halbakar sana, ga fassarar ta nan. Abin da ya sa mawaƙan Najeriya su Isa Ayagi, su Adam Zango, su G Fresh Al'amin, abin da ya sa suke kakkare 'yan Nijar a ciki. Kuma da nace ta yaya alkali zai yanke hukunci bai yi binciken ya gano menene waye mai laifi ba, Adam Zango ya ce ya san 'yan Nijar raddi suke, amma kuma bai san menene farkon abin da yasa suke raddi ba. Ya ce amma da iya tunanin wasu ne suka taɓa su. Ta yaya zaka bi kadin mutum? Ta yaya zaka taimaki mutum baka san menene matsalar shi ba? Ta yaya idan kawai na zo ni maka wani ina cikin matsala, ta wace hanya zaka taimake ni? Ta hanyar rashin lafiya ko ta kuɗi ko kuma ta abinci, ta wace hanya? Dole sai ka san menene matsala ta. Me yasa Adam Zango kafin ya zo ya gaskata 'yan Nijar bai yi binciken menene matsalar abin ba? Kuma ma ya sani, kuma inda zai yi tambaya mutum na farkon bai gaya mai ba, na biyu ya gaya mai tabbas. To ya sani, ɓoyewa ne. Kuma da ake cewa 'yan Najeriya mawaƙa me yasa ba za su fito su yi magana ba da 'yan fim, shine yasa ya zo ya yi magana. Kuma bai ma kamata ba a ce Adam Zango zai yi magana ga Nijar general gaba ɗaya da riga lebardon, riga 'yar ciki, riga ta shan iska, riga ta cikin zama otel, rigar da ake zama gaban cikin gida. A'a, maganar mutunci ana yin shi da rigar mutunci. Kun gane? Tafiyar sirri ana gaya ma mai sirri. Eske kun gane abin da nake nufi? Su Adam Zango gyaran kansu ne suke, wai ba sun zo ba ne su goya mana baya ko kuma su bi bayan gaskiya, duka ba wannan ba ne. Ba mamaki nan da wata 3 masu zuwa ku ji a wasa sallar layya, ku ji za su zo su yi wasa. Kuma wannan shine shimfiɗar tasu. Ɗan Nijar yana da kyau in kana aiki ko kuma kana wani abubuwa ko kuma kana cikin tafiya, Kada ka saurari wannan bidiyon. Idan ka saurare shi, ka ajiye hankalinka, ka yi tunanin inda nake da jallabiya, ka yi tunanin inda ake kasuwanci in aka zo ɓangaren riba, ka yi tunanin inda nake cewa alkali ba zai yanke hukunci ba sai ya san laifi. Ka yi wannan tunanin, sai kuma ka zo ka dubi maganganun su Adam Iya Zango da su Isa Ayagi da su Jifir da suke magana akan abin da ya faru, me ya faru da sauransu. Yana da kyau ku yi bincike. 'Yan Nijar, ta yaya wani ya zo ya bige mu, kuma wani ya zo ya mana ya ba mu hankuri, amma daga baya ya koma yana mana dariya, iya ganin ba mu sani ba? Mu kuma mun sani, mun ƙyale. Mahaƙurci mawadaci, amma ba da komai ake hankurin nan ba. Idan muka ce da komai muke hankuri, to yana da kyau mu bar neman kuɗi, mu yi hankuri da zaman talauci. Idan muka ce komi za mu yi hankuri da shi, yana da kyau mu zauna a cikin gidajenmu, talauci ya kashe mu.
Mu ma ba mu ƙaunarta. Wanda ba ya ƙaunar mu, mu ma ba mu ƙauna tai, samsam ba mu ƙauna tai.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, Ɗan Bari Bari TV.